Ni ba zan yarda ba a bizne yaro na, su suna rayuwa, ba zan iya ba. To da aka duke su nan, sun ba su iya tashiwa ba. Sai dai ni akwai wani gonan da aka gera wajen noman wake, sai suka aje kaya da kara a wajen haka, ba su iya tashiwa ba. Sai ni na ɗauki kayan ɗin na sa a kansu, na ɗauki kara na yin makaranta, na zo na jibka musu a kai. Sai na aika ma wani ɗan acaba ya kawo mun fetur. Sai na jira shi a wajen ya kawo fetur ɗin, sai na zo wurin su. Ba su tashi ba don ba su iya tashi ba, don an buge su, ba su iya tashiwa ba. Sai na zuba musu fetur a kai. Sai wani ɗan taba, yana shan taba wani, sai na karɓi leta a hannun shi, sai na sa fetur a kan kara, sai na sa musu a kai.
Mutu ne?
Eh, sun mutu.
Mutane nawa?
Uku.
Kika ƙona?
Eh.
Yadda na ƙona mutane uku da ransu saboda ina zargin su da maita. Ranar wata Laraba, Esther Peter ta bar yaronta mai shekaru 3 gida ta tafi gona da ke bayan gari. Labari ya riske ta cewa ɗanta bai da lafiya, har al'ummar gari sun kama waɗanda ake zargi da kama kurwarsa sun yi masu dukan kawo wuƙa. Hakan ya sa Esther ta kwaso kara tare da zuba masu fetur, ta kuma kunna masu wuta har suka ƙone ƙurmus. Ga dai bayanin Esther da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa da cikakken labarin abin da ya
Saboda aikin da na yi ba shi sa aka kawo ni nan.
To me ya faru? Ki ba mu labarin me ya faru har kika zo nan.
Ni dai ranar Laraba na bar yaro a gida na tafi gona. Sai aka aika wai a kira ni yaro ba lafiya. Sai na tarar yaro jikin ya mutu. Sai na tambaye su, a abin ho saka ne? Yaro ban da sani bai da lafiya ba, sai ga abin ya dawo haka. Sai suka ce wai in yi shiru kawai. Sai na tambaye su, in dai haka ne, ban da sani rashin lafiya yaron nan, kuma gashi jikin ya mutu, yaro baya buɗe ido. In dai haka ne ba zan taɓa shi da hannuna ba. Masu asibiti na suka ce akwai zazzaɓi, sai sun yi jinya zazzaɓin ɗin, suka ba shi jini da ruwa. Sai in ji masu asibitin ce wai ai jinya nan ba na asibiti ba ne. Sai na ce tabbas jiya na kira yarinyar ta gaya mana haka. To da na kira su mun je, sun ce wai mu kira su su zo su mayar da kurwan yaro nan, in ba haka ba jinyan asibiti nan ba zai taimaki yaron nan ba. Muna dunne kenan, mun bar kawai mu. Sai suka zo da surkina da yarinyan ɗin. Da suka zo suka gwada wai za su mayar mata, za su mayar da kurwan ɗin. Sai aka haɗa mu da 'yan uwanta muka ɗauki masuna za mu koma kawo mu kenan a gindin samiyan ɗin, za su je su mayar da ita da shi. To da muka je sai na mika ma surkina yaro ɗin a hannu haka a gindin samiyan ɗin. Ta ce ma ita Esther ɗin da shike ita ne ta an bata ta aje, ta hau itacen ɗin ta je ta mayar da kurwan yaro, ta saukar da kurwan yaro ɗin ta mayar. Sai ta haura garin za ta ɗauki kurwan yaro ɗin, a sai ta je ta gama da yaron ɗin a itacen ɗin. Sai muka ga jini kawai a bakin shi, yaro ya rasu. Da saukansu 'yan uwanta ɗin sun ji da zafi. Tun shekaran jiya muna fama, amma ba sun ki su saki yaron ɗin. Sai suka duke su, suka duke su, suka duke su. Na ce a tun kwana 2 muna fama da ku, ce mana ba za ku saki ba, ba za ku saki ba kawai. Sai a duniya suka ce mana za ku zo ku mayar, sai kun zo kun karasar da shi. Ni ba zan yarda ba a bizne yaro na, su suna rayuwa, ba zan iya ba. To da aka duke su nan sun ba su iya tashiwa ba. Sai dai ni akwai wani gonan da aka gera wajen noman wake, sai suka aje kaya da kara a wajen haka, ba su iya tashiwa ba. Sai ni na ɗauki kayan ɗin na sa a kansu, na ɗauki kara na yin makaranta, na zo na jibka musu a kai. Sai na aika ma wani ɗan acaba ya kawo mun fetur. Sai na jira shi a wajen ya kawo fetur ɗin, sai na zo wurin su. Ba su tashi ba don ba su iya tashi ba, don an buge su, ba su iya tashiwa ba. Sai na zuba musu fetur a kai. Sai wani ɗan taba, yana shan taba wani, sai na karɓi leta a A hannun shi, sai na sa fetur a kan kara, sai na sa musu a kai.
Mutu ne?
Eh, sun mutu.
Mutane nawa?
Uku.
Kika ƙona?
Eh.
To yaron naki shekarar shi nawa?
3.
To ya kika ji ganin cewa kin ƙona su dukansu uku kuma sun mutu?
Hmm?
Ya kika ji a ranki ganin cewa kin ƙona guda uku sun mutu?
Ba daɗi. Ba daɗi gaskiya. Tun ranar ina roko, ina kuka, ina addu'a. Da ma Bishara ta ce mana ramako ba namu ba ne, mu bar mishi. To saboda haushi ne tun ranar ina kuka, ba don zafin yaro na kaɗai ba, saboda laifi wanda ni na aikata. In mutum ya zo gaishe na ƙarshen mutum, don Allah ku sani cikin addu'a, Allah ya yafi mana. Don aiki wancan ramako nan ba namu ba ne, kuma na riga na yi ramako. Allah ya ce mu bar mishi ramako nashi ne.
Irin wanda za a musu abu haka, menene kiran ki gare su?
To kiran da za a yi, in wani ya faru makamanci haka, akwai hukuma wanda an ajiye su domin su sasanta magana. Don Allah su yi sauri su je wurin, za a sasanta magana a wurin, ba da nufin kanmu ko kuma da ikon kanmu zai wannan abubuwa ba. Roƙonmu mu sa wannan a cikin addu'a kar abin ya sake faruwa gobe. Kuma ni kuma ina roƙon Allah ya gafarta mini da abin da ni na yi.
Sunana SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. Lallai rundunar 'yan sanda mun samu labarin aukuwan wannan lamari. A nan take kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a kama wayanda suke da hannu a ciki, sannan su gudanar da bincike. Kuma Allah cikin ikonsa DPO din ya kama su, sannan shi kwamishina ya ba da umarni a dawo da case ɗin zuwa babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka domin a gudanar da bincike da nufin tattara dukkan hujjoji wanda za a gurfanar da su gaban kotu. Ina tabbatar ma da al'umma cewa a lallai bayan an gudanar da bincike kuma sun ansa laifin aikata hakan, wanda kuma ya zama tilas mu gurfanar da su gaban kotu. Har ila yau za mu yi amfani da wannan dama mu kira ga al'umma da su guji ɗaukan doka a hannu, sannan kuma duk wanda yake aikata hakan din ya sani zai haɗu da fushin hukuma.